Kenan in ka kalli ɗayan ɓangaren, duk mutumin da kuma makwabcinsa ke da aminci da shifa, mumini ne, mumini ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imamu Ahmad, ya zo ya ce ma annabi sallallahu, ya ce ma Abi Hurairah, Allah ya ce ma sahabbai, wane ne daga cikinku zai karɓi kalmomi guda biyar daga gare ni, ya aiki da waɗannan kalmomin, kuma ko ya sanar da wanda zai aiki da su? Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ne, faɗa min kalmomin nan biyar, ne maka alƙawari sai ne aiki da su, kuma ne maka alƙawari zan koyar da mutane su yi aiki da su. Ya ce sai kama hannuna, fa'adda khamsan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙirga biyar. Na farko ya ce da shi, ittaqil maharima takun a'budan nas. Ka nisanci cin haram, ka nisanci aikata haram, Allah zai baka opportunity ka bauta masa yadda yake so. Kenan kana zunubai, za a rufe maka ƙofar da'a. Ya ƙirga mai ɗaya, kun gane ko? Ya ce wa ahsin ila jarik, kun ji na biyu, ka kyautata ma makwabcinka, ko bai kyautata ma kai kakka cuce shi. Takun muslima, takun mu'mina, zaka zama mumini tantagariya. Kun ga shine muhalli shahid din. Duk mai kyautata ma makwabci da in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam mumini ne. Kenan mai cutar da shi fa fasiki ne. Wa hibba nasi, ka soma mutane. Afwan, na biyun shine wardi bima qasama Allahu lak, ka yadda da rabon da Allah ya raba ya baka a duniya. Takun agnan nas, zaka zama mafi wadata a cikin mutane. Inda ka yadda da kason da Allah ya baka, to ka huta. In kullum a zuciyarka kana tuna nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu ke raba mu ba kowa raban shi, kuma wani bai isa ya hana naka zuwa wurinka ba, kowa ya shi. Yace to wannan zaka zamto mafi wadata, zaka zauna lafiya, zaka samu yalwan ƙirji. Shi ne na uku ya ce ka kyautata ma makwabcinka, zaka zama mumini. Wa hibba linnasi, ka soma mutane. Malamai suka ce min alkhairi, na daga abin alkhairi, ma tuhibbu li nafsik, wanda kake son ma kanka, takun muslima, zaka zama tantagaryen irin musulmin da Allah yake nema. Sai na ƙarshe ya ce wala takthiru dhahik, kar ka rinka yawan dariya kamar sakaran, me ake cewa sakaran me? A ba dai Madina ba, sai dai America. Madinan da manzon mu yake ai ba sakarai, ko ba haka ba ne? Sai dai kai can yammacin duniya za ka zama shawaraki to kawai duk a huta, ko ba sai an ambaci kasan wasu ba, kar a yi ɓangaranci. To kar ka rinka yawan dariya kana kyalkyata murya. Abin takaici da ban haushi, yanzu har mata suna wannan akan titi. Mace wallahi sai ta akwai da ma an haddace dariyanta a makwabta fa. Dana, oh, ga maman wance can, ai akwai dariya, ka ji sakarya. Bigi bagiro ce wannan, bai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana da yawan sakin fuska kuma ya umarni da haka, la taqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa haqa biwajhin talik. Kada ka raina aikin alkhairi ko mun kankantansa, ko da zaka ga musulmi ne ka sake masa fuska, kar ka raina. Haka ya faɗa. Kaga ya nuna sakin fuska na ciki. A wata ruwa ya ce sakin fuskan ka ga ɗan uwanka musulmi sadaka ce. Kaga ashe ba kaman wani gwanki manzo Allah sallallahu alaihi yake ba, a'a, yana da murmushi, yana da sakin fuska, yana da san jama'a. Amma ya kyalkyace dariya irin wannan dariya da ya ta muka fi saba da ita, bai cika yin haka ba. Shi yasa Imamul Baiquni ya ce haka za haddathanihi qa'ima aw ba'da an haddathani tabassama. In har yayi dariya ma, zaka zo faɗa hadisi sai a ce da ya faɗa hadisin nan yayi dariya. A wata ruwa ka ji an ce har sai da haƙoransa suka bayyana saboda tsananin dariya da yi. Kaga kenan ashe dariyar ba ta da me, ba ta da yawa, ana yin ta amma sai hobi, ba wai wani abu da shi kenan ko da yaushe. Ba ce wani ya rasu a ce wani mai yawan dariya na kai ta jin dariyarsa hanya. Wannan ba yabo ba ne, suka ne. Ba yabo ba ne, suka ne. Wani ma habba da dariya yake a biya shi kuɗi, ba kuma daidai ba ne. Ina fata mun fahimci wannan.